Alaikum jama'a, kasancewar wannan bidiyo da za ku kalla an yi rikodin ɗin shi a shekara ta 2019 ne. Wannan ya sa za ka ga in yanzu ne aka yi wannan bidiyon zai zamto akwai ɗan canje-canje na tambayoyi da aka yi. Kasancewar yanzu corona tana saka wadda lallai ne Jakadan Fasaha ya samu ya sake tattaki zuwa ganin Aisha Abdulkarim ba, wanda yanzu shine sunan channel ɗinta na canza daga Glam Sizzle. So tambayoyin da za ka ji wasu ba lallai ne in yanzu aka yi shi Jakadan Fasaha ya tambaye su ba. Malam Audu da yake record editing ɗin bidiyo ya sa ya wato time ɗinka ya cancanci maganin shi a tsohon kawai dai sai yanzu Allah ya sa ya taso yake za ka kalla. So jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar Jakadan Fasaha tare da ni Abdulwasi Musa, inda yau muna tare da Aisha Glams and Sizzle.
Glam Sizzle.
Glam Sizzle or Glam and Sizzle?
Glam Sizzle.
Glam Sizzle. So kar ka manta ka danna subscribe button, ka danna ƙararrawa don sanin me Jakadan Fasaha yake. Yanzu dai ku biyo mu a cikin cikakken bidiyon. Jama'a, barkanku da dawowa. Muna tare da Aisha Glam Sizzle wadda YouTuber ce a nan ƙasa. Za ka ga abu nan link ɗin channel ɗinta inda tana magana akan makeup da abubuwan da ya shafi kwalliya kwalliya kwalliya. So 'yan mata, so you are using a lot of things ki recording bidiyon ki da turanci, duk da dai a Kaduna take amma da turanci take. So exactly da me kike recording? Saboda kin san mutanen mu suna son su yi irin harkokin ta YouTube amma sai su jira sai ka sai katuwar camera sai waye. So da me kike recording?
So yanzu dai, a yanzu yanda nake yi da camera na nake recording, ina using Canon 600D da shi nake, amma kafin nan da waya na nake yin komai. Ko yanzu ma haka da camera na nake recording, amma da waya na nake editing. Na riga na saba, I don't think ma irin kaman maybe nan gaba da gaskiya, amma bayan I don't see myself ina canza editing abu anytime soon.
Editing.
Saboda na riga na saba kuma it's easy. Ko kana tafiya, kana cikin mota ko kana cikin train.
A wato a matsayin wannan chatting da ake yi.
Za ka zauna. Yawwa, a matsayin chatting da ake, a maimakon chatting sai ina editing aiki na, ina editing pictures ko ina editing videos most of the time.
So mutane suna tunanin like wani irin app zan amfani da shi wajen editing video na a waya, tunda a kwamfuta ma sai ka je ka nemo Adobe Premiere Pro ko kuma in Mac ne da kai ka yi.
Haka ne, mutane suna wannan tambaya.
So da me kike, wani application?
So, Da iMovie nake editing. Gaskiya iMovie kuma shi it only works on iPhone. Amma kuma kana using Android, akwai wani app on Viva Video. An yi underrated shi sosai, amma gaskiya yana da kyau sosai. Amma kuma shi ma akwai wasu abubuwa da sai ka dan siya. Amma ka siya su ɗaya shikenan, ba za ka ƙara siyan su ba. Za ka dinga moran su ne. App na da kyau sosai. So easiest app ɗin da za ka yi amfani da shi ka editing a iPhone ɗinka shine iMovie. Yana da sauƙi sosai kuma shi free app ne. Shi kuma a Android, in kana so kana yi da Android ne, Viva Video ne shi app ɗin da za ka yi using.
So bayan iMovie, kina da wani app ɗin da kike ƙara wajen editing saboda ƙara kyawu ko kuma?
Dukansu suna da sauƙin. Eh, to sometimes ina amfani da VLLO in kamar ina son in canza color ɗin video na.
Wato color grading.
Yawa, in ina so yin color grading, ko kuma a shi iMovie ɗin akwai filters da zaka iya amfani, amma shi matsalar filters ɗin nan ba za ka iya controlling yawan shi ba.
Intensity ɗin ya ƙara ko ya ragu.
Yanda yake haka yake, ba za ka iya ƙara ko ka ragewa ba, so haka.
So kamar yanzu channel ɗin ya fara girma, channel ɗinki ya kai kwana nawa? Ko shekara nawa ko wata nawa?
Ya kai a ce kamar 2016 haka, 2017, amma gaskiya ban fara ɗaukan shi da mahimmanci sosai ba sai 2018 ɗin nan. 2018 da ya wuce, last year, shine na fara ɗaukan shi da mahimmanci sosai.
Saboda arewa African YouTube Rewind, I saw your face.
Ok, eh, haka ne, haka ne.
So irin me shawaran ki ga mutane, saboda kowa yana son ya ga ya fara YouTube channel, amma wani tunanin me ma zai dinga tattauna, saboda ni banda na fara channel ɗin da ta shafi fasaha, so abin da ya shafi abinci zan yi.
Abinci?
Yes.
Ok.
Because ina da kwaɗayi, saboda ga irin su Shifa, irin restaurant there, you can go ka ɗan tattauna ka ji ya abincinsu yake and it's something da ba a yi.
Eh, hakan
So in me shawaran ki ga waɗanda suke?
To amma yanzu abun burgewan shine gaskiya mutane da yawa yanzu sun fara yin YouTube channel ɗinsu. Mutane da yawa da nake follow a Instagram. Normal mutane dai kowa yanzu gaskiya mutane da are more into media life ɗin nan yanzu. Mutane da yawa da na sani sun fa kowa ya fara buɗe YouTube channel ɗin shi. Kawai ka buɗe ka fara. Kawai shine advice ɗina. Ni ma sometimes na gane abun, maybe kana liking wanda zai baka ƙarfin gwiwa da sauransu. Ni ma sometimes gaskiya ina samun wannan matsala, amma ya za ka yi? Dole za ka tashi kai tunda kai ka sa kanka. Kuma ka make sure cewa wannan abin da za ka fara YouTube ɗin nan ba wai kana yi ba ne saboda ka ga wani yana yi. Kana da passion for yawa kana so.
Kana yi ne saboda kana so.
Gaskiya saboda in kana yi ne saboda ka ga wani yana so yi, ba za ka je ko ina ba gaskiya. Akwai ranar da za ka tashi ka ji baka da energy. So in ka tashi baka da yauwa, so in baka da wannan passion ɗin ba za ka iya ci gabawa ba.
Ba ma ka da idean abin da za ka faɗa.
So passion ɗin nan ne zai sa ka dinga keep, ka dinga going, ka ci gaba da wayyo Allah. Passion ɗin nan ne will keep you going in ka tashi ranar da baka da motivation. Amma gaskiya in ka fara saboda ka ga watch tana yi, a'a wani yana yi, nima sai na yi, gaskiya you won't go anywhere. Sorry to say, shine magana. Kawai just be yourself dama. Kowa da character shi a duniyar nan. So definitely akwai something da kake da shi da zai interesting ɗin mutane. So kawai just kai look for it kawai and kai pushing ɗin shi forward.
So okay, so kasancewar kina tashar Jakadan Fasaha, irin abubuwan technology menene yake ganin kike ganin cewa irin an yi sauri? Kasancewar yanzu misali wayoyi, in kika kalla za ki ga yanzu Note 10 aka saki, za ki ga features ta 12 gig RAM, irin 512 ma haka memory. So kina ganin an yi sauri ne ko kuma lokacin?
Gaskiya ba a yi ba, musamman kamar mu creatives haka wanda muke abubuwa irin na
Creative industry.
Yeah, yauwa, so we need wannan space ɗin. Musamman wannan yanda muke magana ne, kana so ka komai da wayanka. Za ka aje hotuna, za ka aje waƙoƙi a wayanka, za ka yi videos da yawa, za ka aje ga apps ɗin nan su ma.
Kuma quality hotuna ma yanzu ƙaruwa yake.
Yauwa, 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 za ka gani yauwa, ehen to.
Da in ka ɗau hoto kyamaran ba ta da ƙarfi, ba zai haura 2 MB ba, 1 MB.
Amma yanzu 20 MB ma mostly za ka gani hakan nan.
Yanzu sai ka ga hoto 10 MB, 15.
So gaskiya mu muna buƙatar wannan space ɗin. Ni I don't think an yi sauri da yawa da aka fara wannan apps ɗin. Ya zo daidai lokaci ne. Muna buƙatar shi saboda abubuwan da apps ɗin su ma suna da nauyi. Saboda ko iMovie kawai it's just 600 MB.
So ka ga kusan 1 gig, rabin 1 gig ya tafi.
iMovie kawai. To ka gani? To me za ka yi da abun da ke da 16 gig ko wani abu? Dole you kullum kana ƙara abubuwa a wayanka ne, you need more storage. So gaskiya it's a good innovation. Daidai ya zo kan lokaci, yana bi da biye da zamani.
Lokacin shi zamani ya zo.
Gaskiya kam.
Okay, so last word.
Last word. My last word. Ka sa ni a gaba.
Okay, jama'a, subscribe to our her channel that and
Okay, to gaskiya ku subscribing to channel ɗin Jakadan Fasaha. Gaskiya yana ƙoƙari sosai, yana saka hard work cikin channel ɗin shi, and it's kind of discouraging mutum ya gama sa hard work kuma ya zo ya ga mutane ba su appreciating effort. So da Allah ku sharing videos, kuna liking, ku ne za ku supporting ɗinmu, ku yi liking videos ɗinmu, ku yi sharing da family and friends ɗinku.
Okay, to jama'a mun gode, a huta lafiya, sai wani sabon bidiyo.
Sai an jima.
Sai anjima.